Akwai wani sakarci da yawa daga cikin mata suke yi, wasu mazan ma yanzu na ga sun fara koya. Kun ga waɗannan abubuwan shi ke kashe aure. Wai sai a ce yarinya ta yi aure, sai ƙawaye ko wasu 'yan mata da suka ɗan fara girma a cikin gidan aure sai zo zaunar da yarinyar mutane suna mata batsa, suna mata karatun karuwai da 'yan daudu. Sai za ce mata ai namiji na son kaza, namiji na son kaza, in mijin ke zo ki mai kaza. Wannan harka ce ta yin iska fa. Idan ke mijinki na son wannan abun, an gaya miki nata mijin yana son wannan? Wa ya gaya miki? Wasu iyayen kuma saboda sakarci, yarsu za ta je gidan aure sai a zo a nemo maganin mata a loda mata. Ya sa zauna lafiya. Yarinyar da bata san namiji ba, kun ɗirka mata maganin mata. Ƙila saurayi ne bai saba mu'amalantar mace ba, zo ta fitine shi ya rasa yadda zai yi. Kamar fijo ne fa a ɗora mata injin dab. Ya za ta yi da shi? Ya ta yi da shi? A duk waɗannan abubuwan ku bari. Akwai wata mata da mijinta ya haɗiye zuciya nan take ya mutu sakamakon irin wannan shawaran da aka ba wata. An ce ma wata ai namiji yana son in ya zo ana wasa ki riƙa mai cakulkuli. Ta yi na ɗaya ce mata ban so. Me ya kamata? Wallahi ta riƙe mai cakulkuli, cin da wacce ta ce ai namiji na son cakulkuli. Yana dariya har ya sheɗe ya mutu. Ran da aka yi auren fa da kafin safe ta kashe shi. Ai namiji na son a mai kaza. Akwai matan da wani ya aure ta budurwa ne, bata taɓa sanin ɗa namiji ba. Shi kuma yana da mata uku. Daren farko da ya shigo ɗakin ta ya ga irin abubuwan da ta riƙa mashi. To ko macen da ta shekara 40 da aure, iyakan ƙwarewanta a kwanciyar aure kenan. Da safe kawai sake ta ce wannan karuwa ce, yar iska ce, bin maza take, ya aka yi ta san kaza, ta san ana kaza, ta san kaza, a ina ta san su? Shi yasa yarinya idan za a kai ta gidan miji, ku batta da duhunta. Kawai kalma ɗaya ne iyaye suke faɗi wanda shi kaɗai ya kamata a gaya mata. Yana yi bari na bari, ku ƙyale ta da wannan kawai. Ku yi mata nasiha ta bi mijinta. Duk wasu ɗabi'u da take da su a gida ta zubar da su. Mun gane wannan da kyau ku? Ta zubar da su. Nawa suka biya da masu talla? Mun gane wannan da kyau ku? Kuna gane abin da nake faɗa? Ana son ta bar ra'ayi ne da tunani da son zuciyar mijinta. Kaɗai wuri ɗaya ka hana ta bin ra'ayi da son zuciyar miji, in ya umarce ta da me? Saɓan.